Ka yi wa Allah adalci, ka dubi tarihin kowane sahabi da irin falalar da Allah ya bashi. Ya ce ka dubi tarihin duniya, kai ka sani in ban da annabawa babu mutane masu darajar sahabban Annabi Muhammad. La kana wala yakunu, ya ce ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba, ba a taɓa samu ba. La kana wala yakunu misluhum, ba a taɓa samun irinsu ba kuma ba za a samu kamar su ba. Wa annahum humus safwatu min quruni hadhihi al-umma allati hiya khairul umam. Idan ana maganar mafi alkhairin al'umomi, Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya ce su ne al'ummar Annabi Muhammad, wa akramuha alallahi tabaraka wa ta'ala, su ne mafi daraja a wajen Allah. Don haka tun da Allah ya halicci duniya, banda annabawan Allah ba a taɓa samun mutane irin sahabban Annabi Muhammad ba, ba a taɓa samu ba. Kuma wallahi sai dai mutum in bai karanta tarihi ba. Ka karanta tarihi ka san waɗannan mutane zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala ne kaɗai. To sannan in ka dawo ma ka dubi rigimar da ta auku a tsakanin sahabbai, akwai tabi'in da ake kiransa Muhammad bin Sirin, Allah ya mishi rahama. Muhammad bin Sirin babban tabi'i ne, shi ne wanda ya wanke gawar Anas bin Malik. Shi ya wanke gawar sahabin manzon Allah Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Yana ba da labari, ya ce hajjatul fitina, a lokacin da Allah ya jarabci sahabbai da wannan fitina da aka samu yaƙi a tsakanin waɗannan sahabbai, wa ashabu rasulillahi 10,000, ya ce sauran sahabbai da suke da rai sun kai mutum 10,000 a lokacin da rikici ya auku tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Sahabbai gaba ɗaya da suke da rai, in ji Muhammad bin Sirin, tabi'i ne, ya ce sun kai 10,000. Ka san ko nawa ne suka shiga wannan rikici? Ya ce fama hadara minhum mi'atun, mutum 100 ba su shiga wannan rikicin ba, ballam yablugu 30, waɗanda suka shiga wannan rikicin ba su wuce mutum 30 ba. Waɗanda ma suka shiga wannan rikici, sahabban manzon Allah gaba ɗayansu ba su wuce mutum 30 ba, sauran fa ba sa hannu a cikin fitinar ba. Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujalla na 6, shafin 129, yana cewa wa hadal isnadu min asahhil asanidi ala wajhi al-ardi, kuma labarin ingantacce ne. Idan aka ce mutum 10,000 waɗanda suka shiga rikici ba su wuce mutum 30 ba, su kaga kenan sauran fa, sauran sahabban ba su shiga wannan rikicin ba. Waɗannan 30 ɗin su kansu ba su shiga saboda son zuciya ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Kasir a littafin Alba'ithul Hasis, wanda ya kawo sharhin Iktisar Ulumil Hadis, in ka dubi shafi na 155, annahu lam yakun fil fariqain mi'atun min sahaba. Duk sassan mayaƙan da aka samu gaba ɗaya, in ka ƙirga sahabban manzon Allah, ba su wuce mutum 100 ba in ma sun kai a duka ɓangarori. Amma shi Muhammad bin Sirin ya ce ba su kai mutum 30 ba, sauran sahabban manzon Allah ba su shiga wannan rikicin ba. To sai ya zamanto ka kyamaci dukkan sahabban Annabi Muhammad saboda abin da ya auku a tsakanin wasu 'yan tsirarun sahabbai, kuma su ma kansu ba son zuciya ba ne. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 13, shafin 37, ya ce yana da kyau ka sani ittafaka Ahlus sunna, duk malaman sunna sun yi ittifaki ala wujubi man itta'ani ala ahadin min sahaba. Duk Ahlus sunna, malaman sunna sun ittifaki akan cewa wajibi ne a hana wani mai sukan wani daga cikin sahabban manzon Allah bisababi ma waqa lahum min zalika. Wato kar ka yadda ka soki wani sahabi saboda abin da ya auku, kar ka yadda. Wannan ittifaƙan duk malaman sunna sun tsaya ma haka.